2009. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Taha, surar da muka fara jiya cikin taimakon Allah. Allah ya nuna mana ran da za mu kai ta. In ba ku manta ba, akwai aya da Alaramma ya karanta, to sai muka kwana akan ayar. Ban sani ba, Alaramma, ko za ka iya tuna wurin?
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah maɗaukin sarki ya ce Allahu, Allah wanda la ilaha illahu, babu abun bauta bisa cancanta face shi. Duk wanda kaga an bauta masa ba Allah ba, to bai cancanci a bauta masa ba. Masu bauta masa sun yi rashin hankali ne yasa suke bauta mashi. An gane wannan? Sai Allah ya ce lahul asma'ul husna, a gare shi akwai sunaye kyawawa. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa. Wannan aya ta ƙunshi matsaloli muhimmai. Ta ƙunshi abin da ya shafi tauhidul uluhiyya, sannan ta ƙunshi tauhidul asma wa sifat. To abin da ya shafi uluhiyyan za mu same shi a gaba. To amma dangane da abin da ya shafi tauhidin asma wa sifat, wannan wata ajanda ce babba mai girma da kuma take da muhimmanci ga addini. Kuma babin tauhidul asma wa sifat yana daga wato fagage na ilimi da aka samu gurɓatattun fahimta da yawa a ciki. Kuma duk matsalar da take da alaƙa da aƙida babbar magana ce, akwai buƙatar sai an kaɗe mata ƙura kowa ya fahimce ta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ayoyi da dama a Ƙur'ani mai girma Allah ya faɗa mana yana da sunaye masu yawa. Idan ka tuna, Alaramma, a cikin Suratul Isra, in ka je can dab da bakin boda, sai Allah ya ce qul Allah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce qul Allah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa mutane cewa udu Allah, ku kira Allah, aw Rahman, ko kuma ku kira Ar-Rahman. Allah ya ce ayyan mata da'u, ko ma wanne kuka kira, ko Allah kuka kira, ko Ar-Rahman, ko Ar-Rahim, ko Al-Malik, to falahul asma'ul husna, a gare shi akwai sunaye kyawawa. An ba ku zaɓi, duk sunan da kuka ga dama ku yi amfani da shi ku kira Allah. An gane wannan? Idan ka je can cikin Suratul A'raf, sai Allah madaukin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah madaukin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna, ga Allah akwai sunaye kyawawa. Allah ya ce fada uhu biha, ku kira shi da waɗannan sunaye kyawawa. Sai Allah ya ce wa zaril ladina yulhiduna fi asma'i, bar waɗannan waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah. Abinda ake cewa ilhadi shine suke karkatar da sunayen Allah Maɗaukakin sarki. An samo kalmar daga lahadu, irin kabarin nan da ake yi ba shakku ba, irin kabari mai aljihu, wannan aka tona sai a yi loko. To daga wannan kalmar lahadu, daga nan aka samo yulhiduna. Allah ya ce sai zauna ma kanu ya amalun, da sannu za a sakanka musu abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce fada'uhu bi haɗin na akwai kira iri biyu da za ka yi wa Allah. Wato kira na farko shine du'a'u mas'ala, kira na biyu shine du'a'u ibada.
Abin da ake cewa du'a'u mas'ala shine ka kira Allah da suna daga sunayensa ka roƙe shi. Ina fata an gane wannan. Kaman ka ce ya Rahim irhamni, ya mai rahama ka rahamshe ni. Kaga Rahim sunan Allah ne. To akwai wata siffa a jikin sunan sai kai amfani da ita ka roƙi Allah. Ya Razzaq urzuqni, ya mai azurtawa ka azurta ni. Ya Tawwab tub alayya, ya mai karɓan tuba ka karɓi tubana. Ya Alim allimni, ya masani kai me ka sanar da ni. Ya Fattah iftahli, ya mai buɗe ka buɗa mu. Kun ga a nan ka kira sunan Allah sai ka roƙe shi ko? To wannan shi ake cewa du'a'u mas'ala. Akwai kuma du'a'u ibada, shine ka bauta wa Allah gwargwadon abin da sunayensa da siffofinsa suke hukuntawa. Wato ka yi wa Allah zikiri, ka ambace shi, saboda ka yadda cikin sunayen Allah akwai as-sami', mai ji. Ka san in ka kira shi zai ji ko ba zai ji ba? Zai ji, shi yasa kake ambatan shi. Ina fata an fahimci wannan. Ka ji tsoronsa a cikin zuciyarka don ka san ya kira kansa da alimun khabir, shi masani ne, ya san abin da ke cikin kiraza duka. To wannan sai sa ka ji tsoronsa a ina? A cikin zuciyarka. Ka aikata ayyuka masu kyau na zahiri saboda ka san shi Allah albasir, mai gani ne. Kana so ya ganka kana tafiya masallaci, ya ganka kana azumi, ya ganka kana sadaka, kana aikata ayyuka na ƙwarai don ka san wanda kake saboda shi yana gani. Ko mutanen duniya sun gani ko ba su gani ba ya rage nasu, wanda kai saboda shi ya gani ko bai gani ba? Ya gani. To wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa du'a'u ibada. To ƙa'ida ta farko dangane da tauhidin asma wa sifat, wato shine ka yadda Allah yana da sunaye kamar yadda ya ambata, kamar yadda Allah ya ce yana da sunaye, ka yadda yana da su. An gane wannan? Ka yi imani da su. An fahimci wannan? Sannan sunayen nan na Allah, ka yadda cewa banda Allah ba wanda ya san iyakarsu, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Saboda me? Saboda hadisin wato Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai addu'a da yake yi, yakan ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabik, aw 'allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Annabi yakan ce ya Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna wanda ka kira kanka da shi, ko ka saukar da shi a cikin wani littafinka, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, ko kuma ma ka keɓantu da shi a iliminka na gaibi, banda kai babu wanda ya san wannan sunan a duniya. To duk waɗannan sunayen ina roƙonka da su. Wannan ya nuna kenan a sunayen Allah maɗaukin sarki akwai waɗanda duk duniya babu wanda ya sani, akwai waɗanda ya sanar da mutanen duniya, akwai waɗanda kuma duk duniya babu me? Babu wanda ya sani. Allah shi kaɗai ya san sunayensa da siffofinsa dukkansu. A matsayinka na musulmi dole ka yadda da wannan, ka yi imani da wannan, ka ƙudurce wannan a zuciyarka. Kun gane wannan ƙa'idar? Ƙa'ida ta biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 ithma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah yana da sunaye 99, 100 ba ɗaya, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye ya shiga aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan ruwaya ta Imam Bukhari ba a kirgo sunayen ba, ba a faɗi da wanne ne da wanne ne da wanne ne ba. Amma an samu wasu ruwayoyi da aka ƙirga sunayen, kamar ruwayar Turmuzi, kamar ruwayar Ibn Majah. Duk da cewa hadisan da suka ƙirga sunayen guda 99 ɗin hadisai ne da malamai injiniyoyi masana hadisi ba su sallama musu ba. Akwai 'yar ƙura-ƙura haka a isnadin hadisin da matani na hadisin. Wannan ne dalilin da ya sa wasu malamai suka fassara da cewa ijtihadin waɗanda suka ruwaito hadisan ne. Wasu malamai kuma suka ɗauka ƙirgawa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Amma ruwayar Turmuzi wacce ta fi shahara ta ɗan fi dama-dama fiye da ruwayar Ibn Majah. To amma ruwayar Imamul Bukhari ba a lissafa wa'annan sunaye guda nawa? Guda 99 ba. To abinda malamai suka ce, babu dama wasu su haɗu su raɗa wa Allah Maɗaukakin sarki suna. Wayannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki ana sanin su ne kawai ta hanyar Alƙur'ani mai girma da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta nan ne kawai ake sanin wayannan sunaye na Allah. Shehu Malami Ibn Uthaymin ya yi ƙoƙarin rairayo bin diddikin wayannan sunaye daga Alƙur'ani mai girma da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gano cewa 81 sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma, guda 18 kuma an samo su daga ina? Daga hadisai ingantattu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani mai girma zaka ga sunayen Allah da dama. Allah ramma, Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Suratul Hashar. Idan ka kusa ka kai ƙarshen surar can dab da bakin boda, sai Allah ya ce huwallahu allazi la ilaha.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Na'am, huwallahu. Allahu sunan waye? Allazi la ilaha illa hu. Mun samu suna guda ɗaya. Sai Allah ya ce me?
عالم الغيب والشهادة.
An ci gaba.
هو الرحمن الرحيم.
Mun ƙara samu wani suna, mun samu Ar-Rahman ko? Sunan waye? Mun samu Ar-Rahim. Sunan waye? Mun samu sunaye guda nawa? To mu je gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.
Akwai saura, akwai saura.
المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Sai Allah ya ce me?
سبحان الله عما يشركون.
Mu je, akwai saura, akwai saura, akwai saura, ta zarce, mu je gaba kaɗan.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Na'am.
له الأسماء الحسنى.
Sai Allah ya ce me?
يسبح له ما في السماوات والأرض. وهو العزيز
Azizul Hakim. Na'am. Can mun samu Ar-Rahman da Ar-Rahim, sai muka da Allah, yanzu sai muka samu Al-Malik. Mun samu nawa? Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Sai aka ce subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul Khaliq Al-Bari Al-Musawwir. Sai aka ce lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz. Mun same shi a baya, al-hakim. Mun samu sunaye guda nawa? Wayannan duka sunayen waye? Sunaye ne na Allah madaukin sarki. Amma daga ina muka samu su? Daga Alqur'ani mai girma. Je ka Suratul Ikhlas, qul huwallahu.
قل هو الله أحد. الله الصمد.
Qul huwallahu, mun samu Allahu al-ahad, ɗaya ɗaya wanda baya da na biyu. Sunan waye wannan al-ahad? Lam abin nan, qul huwallahu ahad, Allahu as-samad. As-samad sunan waye? Daga ina muka samu? Je ka farkon hadidi, huwal awwal wal akhiru.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwal awwal, wane ne awwalu? Wal akhiru, wane ne al akhir? Wal zahir, wane ne az zahir? Wal batin, wane ne al batin? Duka sunayen waye? Na'am, je ka Suratul Qamar can wajen ƙarshen ta, innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونهر.
A wajen wa?
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fi maq'adi sidiqin inda malikin. Wane ne malikin a cikin wannan aya? Muqtadir. Wane ne al muqtadiru? Kenan wayannan duka sunayen waye? Sunayen Allah madaukin sarki. Shi yasa malamai suka ce a Qur'ani mai girma idan ka bibbi zaka rinka ganin sunayen Allah madaukin sarki masu yawan gaske. Misali, Allah ya ce sabbihisma rabbika.
سبح اسم ربك الأعلى.
Wane ne al'a'la?
Sabbi hisma rabbika al'a'la. Je ka suratul Alaq, iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Je ka gaba.
خلق الإنسان من علق.
Ƙara gaba.
اقرأ وربك الأكرم.
Wa rabbuka al-akram. Wane ne kenan al-akram? Wato akwai sunaye da yawa da Allah maɗaukin sarki ya kira kansa da su a ina? A Alƙur'ani mai girma. Guda 18 a cikinsu an samo su daga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wasu daga cikinsu ba sa cikin waccan ruwaya ta Turmuzi. Kamar misali ar-rabbu ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana shi karanta Qur'ani a sujada da ruku'u. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. A ruku'u ku girmama ar-rabbu. Wane ne ar-rabbu? Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar al-witr, Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha witrun yuhibbu maza? Yuhibbu al-witr. Kenan wane ne al-witr? Suna ne na Allah madaukakin sarki. Kamar ash-shafi, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ne ingantacce. Addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mara lafiya, yakan ce ishfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Ishfi, ka warkar, anta shafi, kai ne mai warkarwa. Kenan wane ne ashafi? Suna ne na Allah madaukin sarki. Kamar aljawad ya zo a hadisi, inna Allaha jawadun yuhibbul jud. Allah mai kyauta ne, yana son kyauta. Kenan wane ne aljawad? Kama as-sayyid, wasu sun zo sun samu annabi suka ce masa anta sayyiduna wa ibnu sayyidina. Annabi ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Kenan as-sayyid sunan wane ne? Suna ne na Allah madaukin sarki. Kamar al-mu'ti, hadisin Muawiya, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Annabi ya ce in Allah ya so mutum da alkhairi sai fahimtar da shi addini. Allah shine al-mu'ti, mai bayarwa. Annabi ya ce ni ko ni ne al-qasim, ni ne mai rabawa. Saboda kan an samo ganima ko an samo fai'i ni zan raba. Wa ya ba da ganimar? Allah. Wa zai raba? Ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan al-mu'ti sunan wane ne? Kamar al-qabidul basit ya zo a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, kasuwa farashi ya tashi, komai yayi tsada, ka kayyade yau komai farashi kar kowa ya wuce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha huwal musa'irul qabidul basit. Allah shine mai kayyade farashin kasuwa, shine mai shimfiɗawa, sannan shine mai kuntatawa. Kamar alhayyu ya zo a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sufra. Yace Allah mai kunya ne, Allah mai karanci ne, yana jin kunyar bawa musulmi ya daga hannu ya roƙe shi sannan ya dawo da hannun ƙasa ba tare da Allah ya karɓi wannan addu'a ba. Kaman aljamil ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Kenan waye aljamil? Allah kyakkyawa ne sannan yana son abu mai kyau. Wani ne ya ce ya Rasulallah, an yi magana girman kai, to ni na so in ga na sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau, kullum ina so in gani kwas kwas ba tare da an samu matsala ba. Wannan ma girman kai ne? Annabi ya ce a annabi ya bashi definition na girman kai, sai ya ce masa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, kenan aljamil sunan waye? Kamar at-tayyib ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa maza? Illa tayyiban. Kenan wane ne at-tayyib? Allah madaukin sarki. Hadisai da dama sun zo da wasu daga cikin sunaye na Allah madaukin sarki. Saboda haka dole ka kudurce a ranka, ka amince cewa sunayen Allah a ina ke samo su? A Ƙur'ani mai girma ko kuma a sunna ingantacciya tawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan ka'idar, an fahimce ta. Ka'ida ta gaba, dole ne ka yi imani asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Sunayen Allah maɗaukin sarki dukkan su masu kyau ne. Duk suna na Allah ko siffa ta Allah menene? Mai kyau ne. Jiya muka yi maganar istiwayin Ubangiji, muka ce Allah yana ina? Yana sama. Na'am, idan da a ce kana sama da a ce kana ƙasa, wanne ya fi nuna cika da isa da burun ƙasa? Kana sama ko kana ƙasa? Kenan wanne ne siffar kamala, sama ko ƙasa? Shi yasa muka siffanta Allah da yana ina? Da Allah yana sama. Duk da shubuha da malamai suke bayarwa Ya zo hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da bawa ya fi kusa da Allah shine lokacin da yawa Allah sujada goshinsa yana ƙasa. Da wannan suka ce, to ya za a ce Allah yana sama? In Allah yana sama kenan idan kai sujada wa Allah ka ƙara nesa da Allah kenan, kai ƙasa ka kai goshinka ƙasa kenan. Tunda aka ce in ka kai goshinka ƙasa ka matsa kusa da Allah, wasjudi wa qatarib, to wannan ya nuna Allah yana ko ina, Allah ba sama yake ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san za a samu yan cuwa-cuwa, za su yi cuwa-cuwa da wannan hadisi. Sai ya warware matsalar tun kamin ya bar duniya. Tun kamin ya bar ina? Tun kamin ya bar duniyar. Na'am. Lokacin da aka abin nan aka saukar da aya fasabbih bisma rabbikal azim, sai manzo Allah ya ce ku sa wannan a cikin ruku'unku. Idan kai ruku'u me kake cewa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Na'am. Da aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, manzo Allah ya ce ku sa wannan a cikin sujadar ku. Duk da manganu malamai akan hadisin, me ake faɗa a cikin sujada? Kenan da kai sujada ka ɗora goshinka a ƙasan, ba ka ce tunda ka kai goshinka a ƙasa to ya nuna Allah a ƙasa yake kenan, ba a sama yake ba, tunda yanzu ne ka matso kusa da shi. To da ka kai goshin naka ƙasa me kake cewa? Subhana rabbi al-asfal ko al-a'la? Annabi ya warware matsalar ko bai warware matsalar ba? Kuma daga abin da zai baka mamaki, saboda kawai jayayya da siffofin Allah, wanda zai ce maka bai da Allah yana sama ba, kuma sai ka ji shi ya zo yana fassara suratul Isra'i, yana cewa Allah ya yana falalar annabi, musamman ranar Maulidi an fi karanta wannan falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya inganta a hadisi ingantacce, annabi an Isra'i da shi daga ina? Daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Daga nan sai aka yi mi'raji da shi daga Baitul Maqdis zuwa ina? Ƙasa aka yi da shi ko sama? Waye raka shi? Mala'ika Jibril. Aka je ƙofar sama ta farko, mala'ika Jibril ya kwankwasa, aka ce waye? Ya ce Jibrilu. Tare da wa kake? Ya ce tare da Muhammadu. Wa qad ursila ilaihi, an aika masa ya zo ne? Mala'ika Jibril ya ce ƙwarai an aika masa ya zo ne. Sai a buɗe sai su wuce. A je sama ta biyu a buɗe su wuce. A je sama ta uku a buɗe su wuce. A je ta huɗu a buɗe su wuce. A je ta biyar a buɗe su wuce. Ta shidda a buɗe su wuce. Ta bakwai a buɗe su wuce. A je Sidratul Muntaha za a wuce. Mala'ika Jibril ya ce an zo iya fawa ta, ban isa in wuce nan ba, yanzu Allah ya sauke ka lafiya, ni na dakata daga nan. Shi kansa Jibril yanzu an wuce jurisdiction ɗinsa, ya ce daga nan ni ban isa in wuce nan ba, ni iya nan aka ce in tsaya, Allah ya sauke ka lafiya, ina nan ina jira. Annabi shi ya wuce inda Jibrilun ya tsaya, wai wajen waye je? Kuma duk ba ku yadda Allah yana sama ba, kuma ku zo kuna karanta wannan hadisin. Wai ba su yadda Allah yana sama, kuma ka zo kana karantar da wannan hadisin. In ka zo wannan hadisin kuma sai a murje ana maganan falalan manzo, amma aka zo wajen tauhidi kuma sai a yi kwana. Da ya je karɓo salloli, salloli nawa ya karɓo? Da ya dawo ya samu Annabi Musa, Annabi Musa me ya ce masa? Me Ubangijinka ya baka? Ya ce salloli 50. Ya ce sun yawa, na jarraba bani Isra'ila sun gaza, koma ka ce a rage maka. Sai ya sake komawa sama wajen wa? Aka rage masa biyar, ya sake wo ƙasa ya dawo wajen wa? Annabi Musa. Ya ce nawa aka rage? Ya ce biyar. Ya ce har yanzu ba za su iya ba, koma. Ya sake komawa ina? Aka ƙara rage biyar, ya sake dawowa. Ya ce koma, ya koma ina? Aka rage biyar, ya dawo, ya ce koma, ya koma ina? To ban gane ba. Wannan siffa ce ta wa? Na'am, duk siffofin Allah dole ka yadda asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Duka wato sunayen Allah da siffofinsa sunaye ne masu me? Masu kyau, sunaye ne na kamala, sunaye ne na isa, sunaye ne na girma, sunaye ne na ɗaukaka, sunaye ne da ke nuna girma da kambamar mai sunayen, sunaye ne da ke tilasta a yi jinjina ga mai sunan. Dole ka yadda wa'annan su ne sunaye nawa? Na Allah Maɗaukakin sarki. Misali, Allah ya kira kansa da al'alim, mai ilimi. Ilimi siffa ce ta cika ko siffa ta tawaya? Allah ya kira kansa da albasir, mai gani. Gani siffa ce ta kamala ko siffa ce ta tawaya? Asami, mai ji. Ji siffa ce ta tawaya ko siffa ce ta kamala? At-tawwabu, mai karɓan tuba, siffa ce ta cika ko siffa ce ta tawaya? Al-gafuru, mai gafara, Siffa ce ta girma ko siffa ce ta kankanta? Dukkan sunaye da siffofin Allah dole ka yadda me? Ka yadda cewa sunaye ne da siffofi masu me? Sunaye ne da siffofi masu kyau, sunaye ne da siffofi na kamala, sunaye ne da siffofi na me? Na isa. Nawa? Na Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuma wato kaga sunan an haɗa sunayen guda biyu, akwai wuraren da za ga an haɗa sunan guda nawa? Guda biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. To dole ka yadda kowane sunan a cikin sunayen guda biyu suna ne mai kyau, suna ne na isa da kamala. Kuma da aka haɗa su guda biyu wuri ɗaya, sai suka sake ba da wata ma'ana ta cika da isa da kamala. Dole sai ka yi imani da wannan. Yanzu misali, Al'azizu, mabuwayi, sunan waye? Suna ne na Allah maɗaukin sarki. Al'aziz shine mabuwayi, mai izza, wanda ya kai, wanda ya isa. Na'am. Alhakim, mai hukunci tare da hikima. Wannan ma suna ne na isa ko ba suna ne na isa ba? Na'am, suna ne nawa? Na Allah Maɗaukakin sarki. To wani lokaci sai kaga an haɗa Azizu da Hakimu, sai a haɗa su, sai a ce Azizun Hakim. To idan aka haɗa su kuma sun sake ba da wata ma'ana mai ƙarin armashi har yanzu. Ya za ka gane wannan? Allah maɗaukin sarki, Allah rama, je ka Suratul Baqara, ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Wa yu'allimuhumul kitaba. To ka ɗauko ta daidai yanzu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Kun ga Azizu sai aka haɗa ta da wa? Sai aka haɗa ta da Hakimu ko? To fa in zalaltu min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Azizu sai aka haɗa ta da wa? Sai aka haɗa to walahunna mislu allazi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Sai Allah ya ce me?
والله عزيز حكيم.
Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Sai Allah ya ce me?
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Sai Allah ya ce me?
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To je kawo man nasru.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To ai tana da takwara, ɗauko ɗayar, wa man nasru.
وما النصر إلا من عند الله.
Sai Allah ya ce me?
إن الله عزيز
Hakim. To kun ga nan sai aka hada Azizu, sai aka hada Azizu da me? Da Hakim. To hada su da aka guda biyu sai suka sake ba da wata ma'ana har yanzu ta girma ta isa. Shi shine Azizu. Abinda ake cewa Azizu mabuwayi, wanda ya gagari kowa, ya fi ƙarfin kowa, ba wanda ya isa ya kara da shi. Shine Aziz ko? To sai aka ce kuma Hakim, kuma mai hikima ne. Idan buwaya ita kadai babu hikima, to tana yiwa a samu zalunci. Haka ne ko ba haka ba ne? To hikimar sai ta hana me? Sai ta hana zalunci. Hikima ita kadai idan babu buwaya sai a samu rauni. Buwayar da ta haɗu da hikima sai ta hana me? Sai ta hana raunin. Sai ya zama ya kuɓuta daga zalunci, ya kuɓuta daga rauni, ya samu hikima, ya samu buwaya. Kun gane da aka haɗa su guda biyu suka ƙara ba da wata sabon samfurin ma'ana ko? Na'am. To wani lokaci kuma hikimar sai a haɗa ta da ilimi. Sai a haɗa ta da me? Da ilimi. Alarama, suna nan barkatai a Ƙur'ani, zaɓo duk wacce ta fara zuwa maka.
فضلا من الله ونعمة.
والله عليم حكيم.
To je ka Suratul Baqara. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Alimul hakim. To bannan je ka Anfali. Ai baka isa ba sai ka kawo. Wa in yuridu kiyanataka.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا وإن يريدوا خيانتك فإن وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhu. Sai Allah ya ce me?
إن الله عليم حكيم.
Kun ga sai aka samu alimu, sai aka samu me? Sai aka samu hakim. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Na'am. Kun ga ilimi sai ya haɗu da me? Sai ya haɗu da hikima. Idan ilimi shi kadai ba hikima, ana iya samun matsala. Hikima ita kadai babu ilimi, ana iya samun me? Ana iya samun matsala. Aka samu hikima aka samu ilimi, to lafiya lafiya, salamun qaulun min rabbir rahim. Wani lokaci kuma ba hikima za a hada da ilimi ba, ita buwayar sai a hada ta da me? Sai a hada ta da ilimi. Suna nan da yawa, samu wani ko guda ɗaya. A takbir. Ka tuno? To wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
والشمس تجري لمستقر لها.
Aha.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Sai Allah ya ce me?
ذلك تقدير العزيز العليم.
Azizil alim. Kun ga nan gurin sai aka hada azizu da me? Da alim. Buwaya sai ta hadu da me? Sai ta hadu da ilimi. Saboda buwaya ba ilimi sai a samu matsala. Ilimi ba buwaya sai a samu me? Sai a samu matsala. Na'am, wani lokaci kuma ilimin sai a hada shi da haƙuri. Ilimin sai a hada shi da me? Da haƙuri. Ko za ka samu mana ko guda ɗaya?
والله عليم حليم.
A sai ka ɗauko ta daga farkon ta. A takbir. La yudi je ka haji, la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Wa inna Allaha
وإن الله لعليم وإن الله لعليم حليم.
halimun. Yayi alarama. A takbir. Wato sai aka ce wa inna Allaha la'alimun halim. Nan kuma sai ilimi sai ya samu haƙuri. Me ya kai ban sha'awa kamar a ce ga ilimi ya haɗu da haƙuri. Yadda sunayen Allah da siffofin Allah maɗaukin sarki suke kenan. Allah ta'ala ya samu dace. To dole ka yadda bayan sunayen masu kyau ne, sunaye ne na cika, sunaye ne na kamala, to kuma dole ka yadda duk inda aka yi tarkibin sunayen, to kuma za su ƙara ba da wata siffa ta cika da isa da me? Da kamala. Kun fahimci wannan ka'idar? Na'am. Ka'ida ta gaba, duk sanda aka ambaci suna na Allah maɗaukakin sarki, ko to wannan sunan bayan ka yadda sunan na Allah ne, to dole ka yadda kuma siffar da take cikin sunan ita kuma siffar Allah ce. Ba tauhidin cuwa-cuwa ba. Ƙarshe sai a siffanta maka Allah, da ƙarshe sai a kore maka Allah. A ce Allah alimun ne bila ilmin. Allah mai wai alimun ne, mai ilimi ne bila ilmin, ba tare da ilimi ba. To ya zama me? Basirun bila basarin, mai gani ne ba tare da gani ba. Sami'un bila sam'in, mai ji ba tare da ji ba. Ban gane ba. Daga ƙarshe sai ga ana faɗa maka cewa wai dole sai ka yadda Allah ba kurma ba ne kuma ba mai ji ba ne. Allah ba bebe ba ne, ba mai magana ba ne. Allah ba makaho ba ne, ba mai gani ba ne. Allah ba mai rai ba ne, ba gawa ba ne. Allah ba.
An kore Allah ko ba kore Allah ba? Shi yasa sai a ce maka Allah baya gabar, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya sama, baya ƙasa. Ah, ban gane ba. An kore Allah ko ba kore Allah ba? Wannan tauhidin cuwa-cuwa ne. Ka ce bai sama, bai ƙasa, bai gabar, bai yamma, bai kudu, bai arewa, bai wani abin da kake so ka nuna wa mutane shine babu Allah kake so ka karantar da mutane. Alhali shi Allah madaukin sarki ya faɗa maka siffofinsa. To dole dukkan suna da ka gani na Allah madaukin sarki, to siffar da ke cikin sunan dole ka yadda siffar ta waye? Ta Allah madaukin sarki ne. Idan ka yadda Allah al'alimu ne, to dole ka yadda yana da ilimi. To ai Allah ya kira kansa da cewa al'alim. Yanzu muka karanta ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Sai kuma ya zo ya bayyana mana cewa ilimin fannin ilimi na hakika yana da ilimin, ba wai bai da ilimin ba ne. Ya ce alam tara anna Allah ya alamu ma fi samawati.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Da ya ce ya alamu, yana sani, ilimi ne ko ba ilimi ba ne? Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ya ce ya alamu sirra wa akhfa, ilimi ne ko ba ilimi ba ne? Ya ce ya alamu, yana sani, ma'ana ya sani, yana da wannan ilimin. To ya zaka zo ka kore siffar da Allah ya siffanta kansa da ita? Idan Allah mai gafara ne, mai rahama ne, to dole ka yadda yana da rahamar. An ce huwar rahmanur rahim, wato shine mai rahama mai jin kai. To dole ka yadda rahamar yana da ita, ba wai shi mai rahama ne amma ba rahamar ba. Dan cewa yau huwal gafuru zur rahama.
وهو الغفور ذو الرحمة.
Ya ce shine algafuru mai gafara, sai ya ce kuma zurrahama, ma'abucin rahama. Kenan yana da rahamar ko bai da ita? Ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah ya ce rahamarsa ta yalwaci komi da komi. Yana da rahama kenan ko bai da rahama? To dole ka yadda duk siffar da Allah ya siffanta kansa da ita, ya kira kansa da suna, to siffar da ke cikin sunan dole ka yadda wa ke da ita? Allah maɗaukin sarki yana da wannan siffar. An gane wannan? Na'am. Matsala ta gaba muhimmiya. Idan Allah ya kira kansa da suna ko ya siffanta kansa da siffa, sai kuma ya kira wani daga cikin halittunsa da sunan ko ya siffanta wani halittarsa da wannan siffa, to dole ka yadda Allah yana da wannan sunan, halittar ma tana da wannan sunan, amma sun yi tarayya ne a laƙabi ba a haƙiƙanin siffa ba. Dole sai ka yadda da wannan. Idan a Ƙur'ani mai girma Allah ya ce yana da hannu, ya ce yadullahi fawqa aydihim.
يد الله فوق أيديهم.
To sai kaga cewa maimakon ka ce yadullahi, hannun Allah, fawqa aydihim, yana saman hannayensu, Allah yana da hannu. Sai ka ce a to in ce Allah yana da hannu, na siffanta Allah da dan adam. Allah yana da hannu, mutum ma yana da hannu, to bari in kore wannan siffar wa Allah madaukin sarki. To ka shiga sharo ba shanu, ka jefa kanka cikin rikici. Ina fata an fahimci wannan. Wa ya ce yana da hannu? Na'am. Alƙur'anin da me aka saukar da shi? Da Larabci. Menene alyadu da Larabci? To dole ka yadda abin da Allah ya siffanta kansa da shi haka siffar take. Abin da yasa kai ƙoƙarin ka kore, baka kore Allah yana da hannu ba sai da ka kamanta da hannun da hannun mutum. To kamanta shi da kai da hannun mutum ɗin nan ka saba wa Allah, shi ya jawo har ka fada cikin hatsarin da ka fada. Amma da ka yadda hannun Allah ba irin na mutum ba ne, kana da buƙatar korewa saboda wannan na da shi, wannan yana da shi? Ƙofa tana da hannu ko ba ta da shi? Ba cewa hannun ƙofa, hannun ƙofa irin naka ne? Yanzu kai ba kana da ido ba? Mota tana da ido ko ba ta da shi? Vespa tana da ido ko ba ta da shi? Idon ka irin idon mota ne? Mota tana da kafa ko ba ta da shi? Kai kana da kafa ko baka da ita? Kafar ka irin kafar mota ce? Mota tana da kumatu ko ba ta kumatun kai? To me ya kawo har kai tunanin bari ka kore wannan don ƙoƙarin ka tabbatar da wannan? Wannan shi ya jawo aka bi duk siffofin Allah aka kore, aka ɗora mutane akan wani tauhidi saɓanin abin da ya zo a Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ce babu dama Allah yana da suna a samu halittar Allah na da wannan sunan, babu dama Allah yana da siffa a samu halittar Allah tana da wannan siffar, to ya za ka yi da sunayen da Allah ya kira kansa da su a Ƙur'ani kuma ya kira bayin shi, da siffofin da Allah ya siffanta kansa ya siffanta bayinsa? Ya za ka yi da wato ayyukan da Allah ya ce yana yi sannan ya ce bayinsa suna yi? Ya za ka yi da irin waɗannan in ka zo? Kai, a Ƙur'ani Allah ya kira kansa da alhayyu ko bai kira ba? Allah ya ce huwa alhayyu.
هو الحي.
Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
To gode wa Allah, Allah, Allah alarma.
الحمد لله رب العالمين.
Allahu la ilaha illa huwal hayyu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wane ne alhayyu a cikin Allahu la ilaha illa huwal hayyu? Wane ne rayayye a cikin wannan ayar? A waccan ayar da aka ce huwal hayyu, shine alhayyu rayayye, la ilaha illa hu, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wane ne alhayyu a cikin ayar? Duka mun ittifaki a nan Allah shine alhayyu. To akwai kuma inda Allah ya kira wani da alhayyu ba Allah ba, kuma Allah ya ce masa alhayyu. To bari mu ji ya zaka yi da wannan shi kuma. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Yukhrijul hayya, Allah yana fitar da alhayya rayayye, minal mayyiti daga matace, wa yukhrijul mayyitu yana fitar da matace, minal hayyi daga rayayye. Na'am, wane ne alhayyu a cikin wannan ayar? Mutum alhayyu ne a nan. Agwagwa fa? Saniya fa? Kaza? Zirnako? To yanzu muna bin ka bashi cikin biyu, sai ka zaɓi ɗaya. Allah ne zaka ce yanzu shi ba alhayyu ba ne, shi almayitu sunan shi? Ko kuma wannan alhayyun da ke cikin Qur'ani da Allah ya kira wani kuma wasu halittunsa da alhayyu shine zaka ce a dukkan su mayitu ne, ba rayi a cikin su? To amma rayuwar iri ɗaya ce? Irin rayuwar Allah wacce ba ta da ƙarshe ita ce irin rayuwar mu? Kenan dole ka yadda Allah menene? Alhayyu. Wannan shi ma menene? Ka zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba? Allah ya kira kansa da sami'an basira a Qur'ani mai girma. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Wa idza hakamtum bainan nasi.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Inna Allah.
إن الله نعم ما يعظكم به.
To ka zo alarama.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Wane ne sami'an basira a cikin wannan aya? Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance, sami'an mai ji, basira mai gani. Wane ne sami'an basira? Duka mun ittifaki ba saɓani. Akwai wanda bai da Allah ne sami'an basira ban? Akwai daga hannu. Domin yadda nan Allah ne sami'an basira? Duk wanda ya ce Allahu akbar. Kenan duka mun ittifaki nan ba saɓani, Allah shine sami'an basira. To bari ku ji wani sami'an basiran kuma ba Allah ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
To ci gaba, muje muje muje.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
To ka zo.
فجعلناه سميعا
Basira. To wane ne sami'an basira a wannan ayar? A ku tsaya makarantu ayar mu fassara ta. Kun san dan bidiya ta wurin kan tsiya ne, sai ka kawo ayoyi da yawa. Allah ya ce inna lalle mu khalaqanal insana, mu haliciwa al insan, dan adam mutum, min nudfatin amshajin nabtalihi, dan mu jarraba shi, faja'alnahu, sai muka sanya shi wa? Sai muka sanya shi sami'an mai ji, basira. Na'am. To wane ne sami'an basira nan? To yanzu wa zaka soke? Allah ne zaka ce ba sami'an basira ba, ko wannan ayar zaka soke? Wace zaka soke a ciki? Ka samu matsala ko baka samu matsala ba? To amma in ka yarda ta fahimta ahli suna, sai ka yadda Allah sami'an basira ne, mutum ma sami'an basira ne, sai dai ji da ganin mutum irin wanda Allah ya dan gutsura mashi ne, ba irin na Allah ba ne. Ka zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba? Ya jin Allah yake lokacin da Khawla bintu Sa'alaba, matar Aus ibn Samit, ta kawo ƙarar mijinta wajen Annabi ya mata zihari. Zihari shine ka ce in ka sake kwanciya da matarka kaman ka kwanta da mahaifiyarka misali. To ba saki ba ne, kuma ba da ma ka sake kwanciya da ita. Ka cutar da ita ko baka cutar da ita ba? Ta zo ta samu manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, zahara minni zauji, ya manzon Allah, mijina ya mun zihari. Annabi ya ce shikenan, kin haramta a gare shi. Ta ce shikenan. Ta ce ya Rasulullah, ya auro ni ina budurwa, Bai wulaƙanta ne ba sai da na fara tsufa, na haifa masa yara da yawa na tsufa. Ba abin da wannan addini mai tsafta zai yi akan wannan matsala. Annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yace iya abin da na sani kenan, kin haramta. Tace ya Rasulullah, muna da 'ya'ya tare da shi, in na ba su gidansa bai da wata matar za su tagayyara, in na ɗauko su ni mace ne ba zan iya ciyar da su ba, za su wulaƙanta. Su ma yaran ba wani mataki da wani addinin zai ɗauka. Annabi ya ce ni dai iya abin da na sani kin haramta, ba abin da na iya. Ta ce in ba abin da kai za ka iya, shi Allah akwai abin da zai iya. Nan take sai ta ɗaga hannu ta ce Allahumma inni ashku ilaika huzni, ya Allah ina kawo maka ƙara bakin ciki na ya Ubangiji, ya Allah kai ka ɗauki mataki. Tana faɗin wannan magana sai ga mala'ika Jibril ya zo da ayoyi da ɗumi-ɗumi su ko wucewa ba su yi ba. Kadi sami Allahu
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Allah maɗaukin sarki ya ce kadi sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji ƙaula maganar allati wannan da tujadiluka take jayayya da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fi zawjiha cikin lamarin mijinta, da baka ɗauki mataki ba ta take ila Allah ta kai ƙara wajen Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakum. Huwa ma sai a zo a ce maka Allah baya ji, sami'un bila sam'in. Shi kuma Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakum. Lalle Allah yana jin muhawarar da kuke, maimaita magana da kuke. Allah yana ji ko ba ji? Aisha radiyallahu anha ta ce wani ji sai Allah. Ta ce ina cikin ɗaki, annabi da matar ga su a ƙofar ɗaki, ina ganin su suna magana, amma saboda yadda mata ke magana a hankali a hankali dan ladabi ga annabi, ta ce wani lokaci na ɗan ji abin da suke faɗa, wani lokaci ban ji ba, gani ga su amma ban ji duka ba, wani na ji wani ban ji ba. Ga Allah daga saman sama ta bakwai, saman al'arshinsa ya ji abin da suke faɗa. Yanzu da Allah ko amarya ka tace tana ƙaunar ka daga gida, kana nan wajen wa'azi zaka ji? Allah ramma ka karanto mana wasu ayoyi ɗazu. Huwa Allahu allazi la Allah ramma karanto mana ayoyin da karanto mana. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Ah, huwa al-maliku.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام.
Full stop. Full stop, full stop, full stop. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku. Wane ne al-maliku a cikin wannan aya? Duka mun yadda al-maliku anan. To bari mu ba ku wani malikun kuma ba Allah ba. Amma safinatu fa kana limasakina.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Why?
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Wa kana wara'ahum malikun. Wannan malikun din Allah ne? Wane ne? Wani sarki ne dan fashin jiragen ruwa ko? Tana yi wani ce to ai shi can almaliku aka ce, nan kuma malikun, can da ma'arifa nan da na kira, ai ba su yi iri ɗaya ba. To bari mu baka mai ma'arifa ɗin, je ka cikin suratu Yusufa, wa qala al maliku utuni bihi astaklis.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
To ya isa wannan almalikun. Wa qala al maliku, wane ne maliku anan? Prime sarkin ina Masar. Na'am, kenan mun samu wani almaliku ba wancan almalikun ba. To wanne ne yanzu ka fasa ya zama malikun? Na Allah ka share ko wannan? To ci gaba, ci gaba, me kace? Almalikul quddus.
الملك القدوس السلام المؤمن.
To dakata, almu'min. Wane ne almu'min a cikin wannan ayar? To ga wani almu'min din ba Allah ba. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
A zai equal?
لا يستوون.
To wane ne almu'min a cikin wannan ayar? Ai amma fita makara. Wa qala rajulun mu'minun, rajulun mu'minun, annatu wal man'ut, as-sifa wal mawsuf, Annatu yatba'u man'utan fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'rifihi wa tankirihi wa ta'nisihi wa tazkirihi. Na'am, duka mun ittifaki wannan mu'minun ba Allah ba ne? To ci gaba, ci gaba, sifofinka.
المؤمن المهيمن العزيز.
To dakata, al-aziz, full stop, full stop, full stop. Wane ne al-aziz a cikin wannan aya? Duka mun ittifaki Allah ne al-aziz? Duka kun yadda? Ku ce Allahu akbar. To mun ji wannan ga al-azizu Allah. To bari mu baka wani azizu kuma ba Allah ba. Qalat imra'atul azizi.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه.
Qalat imra'atul azizi, matar al-azizu sai ta ce, Allah yana da mata? A ku bari Qur'ani an sa mana wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Kenan wane ne al-azizu a cikin wannan ayar? Qalat imra'atul azizu, shi Allah an ce mata kaza sahibatan wala walada, bai da mata bai da ɗa. Shi kuma wannan azizun yana da mata ko bai da mata? Qalat imra'atul azizi, matar azizu. To wane ne azizun wannan? Allah. Prime minister na ina? Na ƙasar Masar shine al-azizu. To wani azizun zaka goge? Wancan azizun zaka goge ka bar wannan, ko na Allah zaka goge ka bar wancan? Wanne zaka goge a ciki? A to ci gaba, sai aka ce me?
العزيز الجبار المتكبر.
To wane ne jabbarul mutakabbir a cikin wannan aya? Duka mun ittifaki ba saɓani? Allah shine jabbarul mutakabbir. To ga wani jabbarul mutakabbir din kuma ba Allah ba. Kazalika yadba'u Allahu ala qalbi kulli mutakabbirin jabbar.
الله على كل قلب متكبر جبار.
Nan ga jabbar mutakabbir Allah, ga mutakabbir jabbar ba Allah ba. To wanne zaka ɗauka? Ar-Raufur Rahim, wane ne Ar-Raufur Rahim? To ga wani Ar-Raufur Rahim din ba Allah ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين
Minina raufur rahim. Wane ne raufur rahim a cikin wannan aya? Ba ku an samu ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya za ka yi da irin wannan? Akwai ayyukan da Allah yake yi, bayi kuma Allah ya ce suna yi, kamar arrida. Allah yana yin arrida ko baya yin arrida? Yarda Allah na arrida, bayi ma na wato yin arrida. Radiyallahu anhu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Radiyallahu, waye wannan yardar? Waradu anhu, waye wannan yardar ta waradu? Bayi, bayin Allah na ƙwarai su suka yi wannan radu ko? Kamar almakaru wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa yamkuruna, suwa suka yi wannan makarun? Bayi. Wa yamkurullahu, waye wannan makarun? Allah. Na Allah zaka shafe ko na bayi zaka shafe? Kai, kamar alkaid, innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا.
Sannan
وأكيد كيدا.
To yakiduna kaida ta farko waye yi ta? Bayi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wannan akidu kaida kuma waye ta? Kai, hatta ba da labari, Allah na ba da labari, bayi suna ba da labari. Wa idza sarra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa falamma naba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd.
أظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Falamma naba'aha bihi qalat man anba'aka hadha?
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Me ya ce?
قال نبأني العليم
Alimul khabir. Falamma nabba'at bihi, waye ta nabba'at? Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha, wannan nabba'aha dazu nabba'at matar, wannan nabba'aha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani. Waye wannan nabba'ani kuma? Al-alimul khabir. Wane ne al-alimul khabir? Kai, ku ce Allahu akbar. Na faɗa muku cewa akwai ƙura da yawa a tauhidul asma wa sifat, shi yasa muka ɗan haska, muka ɗan kaɗe ƙura domin a yi wa aƙidar bayin Allah saiti, su gane ubangijinsu, su gane me za su ƙudurce akan ubangijinsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah gata malam, Allah ya saka da alkhairi. A Malam Umar mai dama shugaban malamai, sai a zo a rufe mana da addu'a. Akwai 'yan uwa masu bukatoci daban-daban, sai a sa su cikin addu'a.
Jama'a, assalamu alaikum. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da aka gudanar, Allah ka sanya mishi albarka. Allah, malam da ya karanta mana ya fassara mana, Allah ka yi mishi albarka. Allah ramma da ya ja baki, Allah ya mishi albarka. Mu da na saurara, Allah ya muna albarka. Da sauran jama'a masu saurare gida da wurare daban-daban, ko duk wanda ya saurari wannan karatu, Allah ya mishi albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara shiryar da mu akan Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, duk masu taimakawa da hikimarsu da dukiyarsu da wani abu da kabbasu da iliminsu da mulkinsu akan gudanar da waɗannan karance-karance, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka ba mu ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu zuriyarmu albarka, ka ba mu zuriya masu albarka, masu gadon mu akan wannan aiki na alkhairi ko bayan wucewar mu. Ya Allah, malam da ya muna wannan tafsiri, Allah ka wa rayuwar shi albarka. Allah ka ba shi zuriya mai gadon sa akan wannan aikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka zannar da mu lahiya, ka zannar da ƙasar mu lahiya, ka ƙara muna imani da lahiya. Jama'a, karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة.